To masu kallonmu a wannan dandali na Naji Na Gani da ke kawo muku yadda zaɓe ke gudana a Najeriya a yau 18 ga watan Maris shekara ta 2023. Muna da wakilai a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya waɗanda suke shirye domin kai ku ku ji ku gani. Banda wakilai da suke a matsayin jihohi, akwai kuma wakilanmu a birnin tarayya Abuja, inda a nan ma za mu tafi domin jin fashin baki daga masu kula da lamura da masu sharhi kan harkokin dimokuraɗiyya da kuma zaɓe a Najeriya. Zuwa an jima kaɗan da mun sami wakilanmu da ke mazaɓu, za mu haɗa ku tare da su kai tsaye domin kuma ku ji ku gani. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na Murya Amurka, wannan dandali na Naji Na Gani, domin ganewa idanunku da kuma jiwa kunnuwanku abin da ke wakana a wannan rana da ake gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisun jihohi a Najeriya baki ɗaya, banda jihohi kalilan da ake gudanar da zaɓuka a lokuta daban-daban. Da zaran wakilanmu sun isa mazaɓu, za mu haɗa ku da su kai tsaye domin ku gani da idanunku ku kuma ji da kunnuwanku yadda zaɓuka ke gudana a birnin tarayyar Najeriya. To yanzu muna tare da wakiliyarmu Husaina Muhammad da ke wata mazaɓa a Maiduguri. Husaina, a ina kike kuma me kike ji kina gani?
To masu kallon sashen Hausa na Murya Amurka, idan kuna biye da mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da sashen Hausa na Murya Amurka ne, inda za ku ke ganin mu kai tsaye. Muna kuma tare da wani ɗan takarar gwamna a jam'iyya mai kayan marmari. Yanzu za mu ji daga bakin shi wani matsala ne ya fuskanta a wannan zaɓe da ake gudanarwa na gwamnoni.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na Dr. Umar Alkali, wanda aka fi da Nasko, dan takarar gwamnan a jami'ar NNPP a jihar Borno.
To, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a jihar Borno, wani matsala ne ya kasance a wannan rana da ake gudanar da zaɓe na gwamnoni?
To, alhamdulillah, yau da safe dai Allah tashi mu lafiya, kuma mun zo yau ranar jefa kuri'a ne. To, na zo mazabata nan a nan Gargar, kuma na zo zan dangula zaɓe na, sai na samu akan cewa ai babu logo din party dina a cikin ballot paper a na gubernatorial ɗin, amma na House of Assembly an sa su.
Wato kwata-kwata ma babu alamu da zai nuna wanda idan mutum ya zo dangwala maka zai ga ka har ya dangwala.
Babu alamu ko kaɗan.
To wani me kake gani ya kawo haka?
To, ai ba wani abu ba ne, sabotage ne, ba wani abu ba ne. Gwamnati ne wanda suke kan mulki suka ji tsoro, ko kuma a'a, ko kuma INEC ne suka abin da ya kamata su yi, halayensu da aka san su da su, to dai sun cire sunana. Na yi campaign wata na 3, wata na 6 ina campaign, babu wani local government da ban je ba cikin Borno. In ma da sun san akwai da wani abu, ai sai su ganta, to kai ba candidate ba ne, me aka campaign? To ba wanda ta ga wannan magana.
To amma kai baka san da wannan matsala ba sai yanzu ranar
Ni ban san da wannan sai yau, sai yau, sai yau, sai yau.
To a yanzu wani mataki kake shirin ɗauka?
To Mataki ba matakin za mu doka, sai dai kawai abin da za mu yi, za mu je mu zauna da party leaders na, sai mu tattauna mu san da za a yi, don because wannan dai sai da aje kotu, kuma kotu ta ba mu judgment.
Da ka zo wannan mazaɓa, kamar akwai wani ƙorafi da ka ji masu kaɗa ƙuri'a suna yi?
Akwai kwakwai makwa, dan nan an koma anguwana ne, ƙofan gidan ubana ne, kuma duk wanda ka ga kannena ne, yan uwana ne, kuma duk su fito su zaɓe, kuma sun ga babu party logo, ba su ji daɗi ba. Kuma bancin wannan ma, kafin nan in taho nan, sai da muka zaga cikin garin nan gaba ɗaya, mutane ba su tafi yin zaɓen ba ma. Dalili ba dan wani abu ba ne, da zaɓen da aka yi wancan na presidential ɗin nan, abin da suka je suka dangwala ba su suka samu ba, dan gwamnatin APC ta canja zaɓen, an ba da kuɗi ma yan INEC sun canja zaɓen, kuma mun sani, kuma muna da shaidu, kuma duk abu muna da evidences.
To idan har ka kai wannan al'amari gaba, kana ganin ka shirya karɓar duk wani hukunci da za a yanke?
In Allah ya yarda, kuma na san definitely hukuncin zai zama in our favor in Allah ya yarda, tunda wani rashin adalci ne. Kuma abin da yake son gama shine mun je primaries, INEC sun turo representative as chairman na committee na wannan kun aka duba na primaries din, ya yi signing, muna da original sheets din gaba ɗaya. Delegates din da aka ɗauka guda 90, 82 sun zo sun zaɓe ne, duk listin suna nan. Apart from that, muna da video clips, muna da kuma pictures wanda za mu present a kotu as evidences akan cewa tabbata akan cewa mu ɗin nan mun yi zaɓe. Kuma zaɓen da muka yi akan lokaci muka yi, rana 3 ne a watan August 2022 muka wannan zaɓen. So kaga wa within time frame. So insha Allah rabbana za mu je kotu kadun mu, kuma in Allah su yarda nasara tana gare bi iznillahi ta'ala.
Husaina, kina ji na?
To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, kamar yadda kuke ji kuke gani a shirin Naji na Gani, wannan dai ɗan takara ne na gwamna a jihar Borno ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, wanda kuma a yau ranar da ake kaɗa ƙuri'a na gwamnoni ya zo mazaɓar shi, kuma ya ga babu ma alamun sunan shi ko kuma alamar tambari da in mutane sun zo za su san cewa eh, ga wannan tambari da muke neman ɗan takarar da za mu danna wa ƙuri'ar mu. Ya gama babu ma sunan shi kwata-kwata, kuma ya ce zai kai wannan al'amari gaba zuwa kotu, duk hukunci da kotu za ta yanke kuma a shirye yake karɓi dukkan hukuncin da kotu za ta yanke. Yanzu bari mu ji daga gare ka, ya ciyaman, ya ka kuka ji wannan al'amari?
A gaskiya a jam'iyyance an zalunce mu, ba mu ji daɗin wannan abu ba. Mun kawo candidate mu, mun tantance shi, mun masa komai abin da doka ya faɗa tukuna.
Husaina, kina ji na?
Yau mu taso mu zo mu ga cewa babu sunansa, wallahi ba mu ji daɗi ba, an zalunce mu sosai.
Husaina, kina
To yanzu kamar shi ya ce kuna shirin ɗaukan mataki, kamar wani mataki kai kuke ganin ya kamata ku ɗauka?
Matakin da za mu ɗauka, dokar zaɓe, Electoral Act, ya shimfiɗa tsare-tsare wanda za mu bi kadun ɗan takararmu mu karɓa. Kuma akwai dokokinmu na party, akwai kuma constitution na kasa, dokan kasa, duk abin da ya faɗa game da wannan abu za mu ɗauki matakin da za mu je mu bi kadunsa, mu samo masa hakkinsa mu bashi bisa ga shawarar da kuma za mu yi.
Husaina, kina ji na? Ina da tambayoyi guda biyu da nake so yi ma waɗannan waɗanda suke magana, ɗan takara da kuma shugaban jam'iyyar
Decision da za mu ɗauka, za mu bi kadunsa insha Allah.
Baka gabatar mana kanka ba a farkon ƙarshe, muna gabatar mana da kanka.
NNPP a jihar Borno.
Eh, ni sunana Barista Muhammad Mustapha, ni ne State Party Chief na New Nigeria People Party, NNPP.
Husaina, kina ji na?
To, bari mu ji da kai kuma daga gare ka, ya kuka ji wannan al'amari da ya kasance a yau?
A wannan abu ne wanda daman ni na riga na san cewa INEC ba za ta yi adalci ba, saboda kafafen yaɗa labarai da dama a cikin jihar Borno mun sha gaya musu cewa INEC ba ta shirya wa jam'iyyar NNPP adalci a wannan jihar ta. Bisa la'akari da abubuwa da dama da muke fuskanta ko a zaɓen baya, idan ka zo ka duba, zaɓe ne wanda aka yi sama.
To, kuna tare da sashen Hausa na Murya Amurka da ke watso muku shirye-shirye kai tsaye daga inda ake gudanar da zaɓe a Najeriya. Muna tare da Husaina Muhammad da ke jihar Borno. Mun so mu ji bayanai daga shi ɗan takarar jam'iyyar NNPP da kuma shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Borno bisa zarge-zargen da suka yi. To, kasancewa ba sa jin mu domin su amsa tambayoyi da za mu so mu samu bayanai hujjojinsu na waɗannan zarge-zarge da kuma waɗansu tambayoyi da muka so mu yi musu dangane da wannan lamari, sai dai bisa ga dukkan alamu ba sa jin mu. Idan muka samu daidaita hanyar sadarwa tsakaninmu da ita wakiliyar Husaina Muhammad da ke can Maiduguri, za mu sake komawa a gare su.
To, masu kallon sashen Hausa na Murya Amurka, kamar yadda kuke gani, waɗannan da malaman zaɓe ne sun kuma zauna. Za mu iya cewa babu mutane a wannan guri, ko kuma za mu ce mutane sun zo sun kaɗa ƙuri'arsu sun riga sun tafi. Bari mu ji daga bakin su ya zaɓe ya kasance a wannan rana. Za mu so mu ji sunanka? Bari mu ji ɗaya daga cikinsu. Za mu so mu ji sunanka? Ka gaya mana sunanka, ya zaɓe ya kasance a wannan guri? To, ya kike ganin yanayin tsaro ya kasance a wannan guri? Akwai tsaro? Kamar na ga kamar gurin nan ba mutane, kina gani kamar mutane sun fito sun kada ƙuri'a ne sun koma, ko kuma ba a ma fito ba ne? To, ya kika ga bambanci a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da kuma yanzu? To, muna godiya. Yanzu kamar yadda kuke gani, a yanzu dai an riga da an gama kaɗa ƙuri'a. Ba za dai mu ce an gama ba, mutane suna zuwa ɗaiɗaikun mutane, ana zuwa ɗaɗɗaya a kaɗa ƙuri'a. Yanzu bari mu ji daga bakin wannan shi kuma malam, za mu so mu ji sunanka?
Sunana Baba Ebunu.
Baba Ebunu, kamar ya kaga yanayin zaɓen wannan lokaci ya kasance?
Alhamdulillah, an yi zaɓe successful, an yi lafiya. Yau kowa ya fita ya yi zaɓen shi, alhamdulillah, ba fada ba komai. Kowa ya zo ya yi zaɓen shi lafiya.
Ka ce an zo an yi zaɓe lafiya, kamar akwai wani ƙorafi da kaji mutane suke yi masu zuwa kaɗa ƙuri'a?
A'a, ƙorafi wannan kawai last an yi presidential abun a yi accrediting din an dan shan wahala kaɗan, amma this time around successful sun yi, shine kawai korafin sun da suke yi. In sun zo suna cewa ya ne yau ba mutane ba, suna ce ya yau ba mutane ba, abun yana tafiya mai kyau ne, sabis nasu din ma mai kyau.
To, idan na lura da wannan mazaɓa, kamar bana ganin akwai jami'an tsaro a gurin, ya haka ya kasance?
Akwai jami'an tsaro, ga ta nan suna zaune.
Ok, to ya yanayin tsaro ya kasance a gurin?
A nan ne successful, kowa dai ya zo kamar yan uwa ne, kowa suna yin zaɓen su lafiya, ba fada ba kowa. Kowa da kowa lafiya ne, mu 'yan anguwa ɗaya ne, kuma mutanen waje anguwa ɗaya ne, local government ɗaya ne, dukkanmu muna waje ɗaya ne.
To, masu kallon sashen Hausa na Murya Amurka, ina ga a cikin waɗannan mutane da suke gurin nan akwai waɗanda sun riga da sun kaɗa ƙuri'ar su. Bari mu ji daga bakin ɗaya daga ciki da wanda ya kaɗa ƙuri'ar shi, mu ji ya suka kaɗa ƙuri'a.
Ya sunanka?
Sunana Abubakar Bindi.
Babakar Bindi, a nan ka kaɗa ƙuri'a?
Eh, anan na kada kuri'a na.
To ya yanayin kaɗa ƙuri'a ya kasance a wannan mazaɓa?
Alhamdulillah, gashi nan muna jefa kuri'an mu zuwa ma Professor Babagana Umara Zulum, muna jefa mishi kuri'un mu gaskiya, kuma ba mu da matsala a nan wajen ko ɗaya. A nan wajen muna yin zaben mu lami lafiya da mutanen anguwan mu, muna yin zaben mu lami lafiya, kuma insha Allah APC za ta ci zaɓe.
Amma ya kake ganin yanayin fitowar mutane a wannan lokaci da kuma lokacin baya?
Gaskiya na bayan da gaskiya fi mutane sun fi yawa, yau din gaskiya ba mu da mutane.
Me kake gani ya kawo haka?
Me abin da ya sa muke gani haka din, watakila dai ba su samu fita ba ne, wasu kuma gaskiya ba sa na ma anguwan, kuma akwai rashin zuwan mota ne baya yawo, shine wasu muna samun matsala, wasu kuma last sun zo sun kwana a nan anguwan ne, shine suke kada ƙuri'unsu.
To baka gani a lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ai shi ma babu motoci, kuma a wannan ma babu zirga-zirgar motoci.
A lokacin sun zo sun kwana ne, yau din ba su samu sun zo ba ne. Abin da ya sa watakila akwai uzurin su ɗaya biyu, wasu kuma ɗaya ɗaya suke zuwa, amma alhamdulillah mun samu ƙuri'u gaskiya.
A wannan mazaɓa akwai wani ƙorafi da kaji mutane suna yi?
A'a, ba mu taba ji wani korafi a wannan mazaban ba, lami lafiya kalau muke yin zaben mu.
Idan kuna tare da mu, kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma gashi mun samu mace da ta zo kaɗa ƙuri'ar ta, bari ta gabatar mana da kanta. Ya sunanki? Amina Alhaji Jibrin, kin zo kaɗa ƙuri'a a wannan mazaɓa, ya kike ganin ƙuri'a ta wannan al'amari na zaɓe ya kasance a wannan mazaɓa?
Amma am din gawai mare shi ma kuye mare shi ma gana, amma a kiyaye am da kuma da yi kala na da yi solin no kuma.
To abin da take cewa dai shine tana gani a lokacin da aka gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa na baya mutane sun fito da yawa fiye da wanda suka fito a wannan rana, amma tana ganin a nan gaba mutane za su fito don su kaɗa ƙuri'arsu. Ga wata hajiya, bari mu ji daga gare ta, ita kuma ta zo kaɗa ƙuri'a ne. To yadda kuke gani dai wannan mazaɓa dai mutane suna kaɗa ƙuri'arsu cikin kwanciyar hankali, ba wani tashi hankali. Ga wata mata zo za ta kaɗa ƙuri'ar ta, ba mu san ko ta kaɗa ba ko yanzu take shirin kaɗawa.
Ga security personnel. Security ba.
To yadda kuke gani dai mutane suna kaɗa ƙuri'unsu cikin kwanciyar hankali, ba wani tashi hankali. Ga jami'ar tsaro ita ma tana zaune tana sa ido tana ganin yadda abubuwan suke kasancewa, sannan kuma masu kaɗa ƙuri'ar ma a cikin kwanciyar hankali suke zuwa su kaɗa ƙuri'unsu ba tare da wani tashin hankali ba.
Mazaɓan.
NNPP, a gafarce ni, NNPP, ƙarƙashin lemar NNPP. A wannan mazaɓa dai a yau ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa, ya ga kuma babu ma sunan shi a jerin masu takara. Kuma ya kun ji irin bayanan da ya yi mana, ya yi bayani akan cewa ba a musu adalci ba kuma ba za su bar abin haka ba, za su kai wannan al'amari zuwa kotu. Sannan kuma ya ce duk hukuncin da kotu za ta yanke yana da tabbaci cewa 100% kotu za ta yi musu adalci. To yanzu dai abin jira gani dai shine yadda al'amarin nan zai je ya zo. Mutane dai suna ci gaba da kaɗa ƙuri'unsu ba su kuma fasa ba. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa yadda suke faruwa a jihar Borno, yadda mutane suke kaɗa ƙuri'unsu da kuma yadda al'amuran zaɓen yake wakana. A ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da ke faruwa a wannan shiri na Naji Na Gani a sashen yanar gizo na ya sada zumunta wato Facebook. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Ni ce Husaina Muhammad daga nan birnin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya.
To a gaishe ki Husaina, zuwa jima kaɗan za mu sake komawa a Maiduguri. Kafin nan muna tare da wakilanmu da ke birnin tarayya Abuja a zaurenmu na tattaunawa da masu fashin baki da masu sa ido akan harkokin zaɓe. Zuwa an jima kaɗan za mu koma wannan zauren idan sun shirya. Kamar yadda muka faɗa, za mu ci gaba da kawo muku rahotanni kai tsaye daga dukkan jihohin Najeriya inda ake gudanar da wannan zaɓe yau domin ku ji ku gani. Zuwa yanzu haka ba da jimawa ba za mu koma birnin tarayya Abuja inda abokan aikinmu, wakiliyarmu Madina Dauda da kuma Halima Abdulra'uf suke jira domin kai ku kuma ku ji ku gani. Muna ƙoƙarin sada Halima ko kuma da ko Madina a wannan zaure. Muna jiran to madalla, mun samu abokan aikinmu a birnin tarayya Abuja, Madina Dauda da Halima Abdulra'uf sun shigo wannan zauren.
Barkanmu da saduwa da ku a wannan zaure na Naji Na Gani daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Duk da cewa kowa ya san ba a zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun jihohi a babban birnin tarayya. Amma dai mun gayyato mutane da za su zo da za mu tattauna da su akan yadda suke ganin yadda zaɓen zai kasance a yawancin jihohin da ke ma maƙotaka da birnin tarayya, da irin bayanan da za mu samu daga wakilanmu da ke wannan wuri da suke ba mu ba'asin abubuwan da ke faruwa. To, akwai wani abu da ya ɗauki hankali a yau, shine batun kotun tarayya da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ya fito ya ce ya baiwa hukumar zaɓe umarni na cewa dole ne dukkan sakamakon zaɓe da aka yi a jihohi a aika da su kai tsaye ta hanyar na'ura zuwa babban na'urar da ke riƙe da bayanan hukumar zaɓen, wato bayanan sakamakon zaɓe na hukumar zaɓen wanda aka fi sani da IReV. So wannan kotun a yau ɗin nan ta ba da wannan umarni, saboda haka ya kamata kenan a ce duk sakamakon zaɓen da aka yi a jihohi 28 ɗin da ake zaɓe a yau ya zamana cewa ba za a wuce yau ba za a fara ganin sakamakon waɗannan zaɓuɓɓukan a wannan babban rumbu na tara sakamako na hukumar zaɓe. Saboda haka abu ne na jan hankali ƙwarai. Idan manyan baƙinmu suka shigo za mu ɗan tattauna akan waɗannan. Akwai lauyoyi da muka gayyato, su ma in suka zo za su mana fashin baki akan abin da dokar zaɓe ta shekara 2022 ta ƙunsa ta ɓangaren miƙa sakamakon zaɓe daga rumbunan zaɓe na jihohin baki ɗaya. Shin zai zamana cewa dole ne ya zama na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa na ayyuka a dukkan waɗannan rumbunan zaɓen saboda a samu dai a samu sakamakon a cikin lokaci ba tare da tayar da hankali na mutane cewa kila wani abu na faruwa ba? To muna da lauyoyi da za su zo za su yi mana fashin baki akan waɗannan. Mun gayyato mata 'yan uwanmu, su ma za su zo za su yi mana bayanai na abubuwan da suka gani da kuma labarin da suke ji daga jihohinsu na yadda zaɓen ke kasancewa a jihohin ƙasar 28. Muna nan tare da Halima a yanzu haka, kuma waɗanda muka ɗan tattauna da su a waje kafin mu shigo nan sun ce dukkan labarin da suke samu a jihohi ya faranta musu rai. Yawancin waɗanda muka tattauna da su sun ce ya faranta musu rai domin sun samu labarin cewa ana gudanar da zaɓen nan cikin lokaci, kuma yawancin wurare an kai kayan aikin zaɓe a daidai lokaci. Akwai wuraren da kafin ƙarfe 9 ma har sun fara a wasu jihohin. Har cikin dukkan ƙananan hukumomi sun samu labarai na jihohinsu cewa ana gudanar da zaɓen nan lami lafiya. Kalilan ne muka samu labarin wasu wurare da aka ce matasa sun je sun ma kwana a wurin akan cewa za su yi gadin ƙuri'unsu, su kuma raka su tabbatar cewa an bayyana sakamakon da ya gudana a kowane rumbun zaɓe, saboda gudun kada a samu cece kuce na irin abubuwan da suka faru a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki ranar 25 ga watan da ta gabata. Saboda haka muna da abubuwa da yawa da za su fito daga wannan zauren na Naci Na Gani da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Madam Grace.
To, madalla abokiyar aiki Madina Dauda da Halima Abdulra'uf a birnin tarayya Abuja, inda kamar yadda muka alkawalta za mu riƙa kawo masu fashin baki masu sa ido a kan wannan zaɓe, duk da yake ba a yin zaɓe a birnin tarayya Abuja, zaɓe ne da ya shafi Najeriya baki ɗaya. To, za mu gayyato su kamar yadda muka saba domin tattaunawa a wannan zauri. Kai tsaye za mu koma ga wakilanmu da ke jihohi. Akwai wakiliyanmu Husaina Muhammad da ke birnin Maiduguri da take kan layi. Zuwa an jima kaɗan idan ta samu hawa wannan dandali, za mu haɗa ku da ita domin ji ku gani yadda ake gudanar da zaɓe a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To, Husaina ba ta samu ta hau wannan zaure ba.
To bari sake mai da ku ga abokan aiki a zaurenmu na tattaunawa da ke birnin tarayya Abuja, inda Halima Abdulra'uf da kuma Madina Dauda suke tsaye suna jira da inda za su tattauna da baƙi da za mu riƙa gayyata a wannan zaure. To, Halima da kuma Madina, na ga kun zauna kun na ji kuna ganin abin da ke wakana a Najeriya, duk da yake ba a zaɓe a birnin tarayya Abuja, amma na hakikanta cewa kuna ganin abin da ke tafe, kuna kallon talabijin, kuna sauraron rediyo, kuna sauraron rahotanni da wakilanmu suke aikowa, kama ku kuke birnin tarayya Abuja kuna ji kuna ganin ci gaba ko kuma abin da yake biyo baya da ya jibinci wannan zaɓe. Me kuke tafi da shi a wannan zaure?
To a daidai wannan lokaci dai barkanmu da sake kasancewa da masu bibiyan mu a wannan shafi da muke shirin Na Ji Na Gani daga dukkan kusan sassan Najeriya inda muke da wakilai. Daga birnin tarayya Abuja a yanzu an alƙalman da muke gani abubuwan da ke tafe sun ƙunshi yadda waɗanda suke neman takara a jihohi daban-daban, misali Umar Bago na jihar Neja daga jam'iyyar APC ya kaɗa ƙuri'arsa da matarsa, kuma mutane sun yi tururuwa a rumfar zaɓensa da ke jihar Neja. Baya ga shi, a jihar Katsina ma an ga ɗan takarar jam'iyyar APC Dikko Umar Radda, shi ma da iyalinsa sun jefa ƙuri'arsu. A jihar Kaduna, a unguwar Tudun Wada, an ce jami'an hukumar INEC sun iso wurin da za a jefa ƙuri'a da wuri, kuma abubuwa na tafe yadda ya kamata. Kasancewar a jihar Nasarawa ma mun samu labari cewa abubuwa na ci gaba da gudana yadda ya kamata. A jihar Legas, gwamna mai ci wanda ke kan karagar mulki Babajide Sanwo-Olu shi ma ya jefa ƙuri'arsa, inda ya kira ga a guji tada rikici a dukkan rumfunan zaɓe da ke cikin Legas domin a yi zaɓen lamin lafiya, a zaɓe 'yan majalisun dokokin jihar da kuma gwamna. Kuma yana mai kira ga duk magoya bayansa da waɗanda suke jam'iyya ɗaya da waɗanda ba sa jam'iyya ɗaya da su guji tada rikici, ganin wannan mataki na zaɓen shugabanni shine ya fi kusa da al'umma a cikin ƙasar. Baya ga wannan, a jihar Kebbi ma wasu mambobin majalisu daga jam'iyyu daban-daban su ma sun jefa ƙuri'arsu, kuma suke yin kira ga al'umma da a zauna lafiya, ganin yadda ake ci gaba da ganin ana jefa ƙuri'a cikin zaman lafiya da kwanciyar rai. A Sokoto ma mun samu labarin cewa mutane na ci gaba da gudanar da zaɓen su yadda ya kamata, ba a samu hatsaniya a ko'ina ba. To wannan ne labarin da muke ji a kusan duk sassan Najeriya da muke da wakilai da kuma waɗanda suke sa ido akan lamuran zaɓe.
Sai kuma saƙonnin da muke samu daga yawancin waɗanda ke magana da yawun manya-manyan jam'iyyu irin su Labour Party, su PDP da su APC, kamar yadda Halima ta faɗi, ta ayyana jihohi da already manyan su masu takarar gwamnoni sun riga sun kaɗa ƙuri'a. Mun samu labari cewa a jihar Adamawa ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara ya kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa ta ajiya a jihar Adamawa. Sannan shi ma ya fito ya yi kira da cewa a ja hankalin matasa kada su bari a yi amfani da su wajen tada husuma a wa'annan zaɓuɓɓuka. Kuma ya yi kira da cewa mutane su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu gaba ɗaya, su fito su yi ƙoƙari su kaɗa ƙuri'unsu a mazaɓunsu cikin kwanciyar hankali. Ya ce ba laifi ba ne in mutane suka kaɗa ƙuri'arsu kuma suka ƙoƙarin tsayawa su tabbatar cewa ƙuri'un da suka kaɗa ɗin nan an ƙidaya su daidai kuma sun samu sakamako kafin su bar rumfunan zaɓe. Sai kuma saƙonni da muke samu daga, kamar yadda Halima ta faɗi, jihar Legas, a wasu ɓangarori an samu matasa da ke ƙoƙarin tada hatsaniya, amma jami'an tsaro na wurin sun yi ƙoƙari kuma sun kwantar da wannan hankalin matasan.
Baya ga wannan, akwai labari
Akwai labari da mara daɗi da muka samu daga jihar Katsina da aka ce ayarin motocin gwamnan jihar Katsina da zai tafi zaɓe a Kafur, inda yake kaɗa ƙuri'arsa, motocin ayarinsa sun yi hatsari har an rasa mutum uku.
To wannan shine labari mara daɗi da muka ɗan samu daga Katsina a cikin wannan ɗan gajeren lokaci da muke zaune a wannan zaure. Sai kuma mata da suka fito suke ta bayanai kamar wayanda suka ci zaɓe a majalisar dattawa da majalisun wakilai, sun ce kawai ayyukansu a yanzu. Labarin da muka samu daga wajen Ireti da ke cikin birnin tarayyar nan, ta ce tun safe tana ta bayanai a hanyoyin sadarwa da mutane da ke jihohi, musamman saboda waɗanda suka fito suke goyon bayan jam'iyyar da ita ta fito. Sai muka ce to yayi, amma ga mata menene labarin da take da shi? Wanda ta ce mata yanzu sun fito da yawa a jihohin ƙasar nan 28 da ake zaɓen nan, bisa labarin da ta samu cewa sun riga kowa ma zuwa rumfunan zaɓe inda za su yi zaɓe. Haka kuma matasa sun fito sosai, irin su jihar Kaduna, jihar Kano. Labarin da muke samu, matasa sun fito sosai, waɗanda suka kai shekarun kaɗa ƙuri'a na zaɓe duk sun fito, kuma suna bin doka da umarni, ba sa ƙoƙarin fita daga layi ko kuma su tada hankalinsu ko su tada hankalin waɗanda ke tare da su a layi. An fito ana ta ƙoƙarin kaɗa ƙuri'un nan a tabbatar cewa an zaɓi gwamnoni da suka cancanta da kuma 'yan majalisar dokokin jihohi da suka cancanta a wannan zaɓen.
Na baya ga wannan labarin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta kwamishina a matakin ƙasa kuma mai wayar da kan masu jefa ƙuri'a, wato Festus Okoye, yana
To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, idan kuna tare da mu, muna wata mazaɓa ne mai suna Lagos House Polling Unit, wanda a wannan mazaɓa na ga akwai mata da dama da suka fito. Idan kuna lura daga can wajen, za ku iya hangowa akwai mata da yawa da suka fito don su kaɗa ƙuri'arsu. Sannan kuma na ga akwai kwamishinan shari'a ta jihar Borno, wato Hajiya Hauwa Abubakar, ita ma ta fito wannan mazaɓa. Idan kuka lura a wannan ɓangare ma akwai mata da suka fito su ma don su kaɗa ƙuri'unsu. Za mu iya cewa a wannan mazaɓa akwai mata da dama da suka fito don su kaɗa ƙuri'unsu. Sannan kamar yadda kuke gani kuma akwai jami'an tsaro da su ma sun fito domin su ba da gudumawarsu na samar da tsaro a wannan mazaɓa. Yawwa, masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, idan kuna biye da mu, wannan ita ce kwamishinar shari'a ta jihar Borno, Hajiya Hauwa Abubakar. Za mu so mu ji daga gare ta, za ta mana bayani ya ta ga yanayin wannan zaɓe ya kasance a wannan rana. Hajiya, barka da warhaka. Za mu so mu ji daga bakin ki, ya kika ga yanayin wannan zaɓe ya kasance?
To gaskiya gashi dukan mun gane wa idonmu, mutane sun fito a cikin himma ba tare da wani hayaniya ba da wani abu, kowa ya shiga layi yana jira ya jefa ƙuri'arsa. So muna zazzagaya ne mu duba, kuma duk inda muka tafi haka muke tararwa. So which is very impressive. Kuma gaskiya ni abin ya burge ni personally sosai, yadda mutane sun zo ba tare da tashin hankali ba, komai ba. Kowa ya shiga layi yana jira lokacin sa ya zo ya jefa ƙuri'arsa ya koma gida. Kuma duk inda muka tafi haka ne, aka jefa ƙuri'a ba a tsayawa ana wani tada hankali da sauransu, ana koma gida. So dama shine abin da muke buƙata, kuma alhamdulillah yana faruwa.
To kamar wannan mazaɓa da kika zo, kamar akwai wani ƙorafi da kika ji mutane suna yi a game da zaɓen?
Gaskiya ƙorafi ne da ƙorafi.
Complain, akwai wani complain da
Ba wani complain, ba wani complain, ba wani complain. Na je na tambaye su komai yana tafiya daidai, sun ce komai yana tafiya daidai.
To kamar ya kika ga yanayin tsaro a wannan mazaɓa?
A gaskiya akwai tsaro sosai, tunda kowa freely yana zaune, ba wani ba komai, ana zaune, kowa lokacin idan ya zai je ya yi casting vote ɗin shi ya koma, so ba wani fargaba a nan wajen.
Wani dokan zaɓe da aka taka.
Kin zo kin halarci wannan mazaɓa, zuwan ki akwai wani abin da idon ki ya gani na kamar akwai wani doka na zaɓe da aka taka a gurin nan?
Ba wani dokar da aka taka. Daman shi zaɓe a fito a shiga layi, kowa da voting card ɗin, voters card ɗin shi, ya je ya jefa ƙuri'arsa, kuma abin da yake faruwa a nan kenan. So ba wani abin, ba wani problem da.
muka tarar a nan wajen.
Na ga ba laifi mata sun fito da dama a wannan guri don su kaɗa ƙuri'arsu. Me za ki iya cewa akan haka?
A koda yaushe dama mu mata mu ne a gaba. Ko ba haka ba? Eh to, ai ka duba gashi nan duka matan sun fi yawa, so alhamdulillah.
To muna godiya. To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, idan kuna biye da mu, muna kawo muku shirin Naji Na Gani daga nan babban birnin Maiduguri a jihar Borno, Najeriya. A wannan mazaɓa da ake kira Lagos House, mun haɗu da kwamishinar shari'a ta jihar Borno, Hajiya Hauwa Abubakar, kun kuma ji irin bayanin da ta yi akan yadda zaɓen yake kasancewa da kuma yadda zaɓen yake gudana. A ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka akan yanar shafin sada zumunta ta yanar gizo wato Facebook a shirin Naji Na Gani. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da suke wakana a wannan zaɓe da ake gudanarwa na gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha. A kasance tare da sashen Hausa na Muryar Amurka.
To mun gode Husaina, bari mu koma birnin tarayya Abuja inda wakilanmu a Madina Dauda da kuma Halima Abdulrauf suke nan domin ci gaba. Halima, kun ji kun gani abin da yadda zaɓe ke gudana a Maiduguri, abin da ta faɗa da ya ɗauki hankali na shine fitar mata a wannan wuri.
To gani yadda muke ci gaba da kawo bayanai daga nan Abuja, muna ɗan samun matsalar sauti da ya taɓa daga abokiyar aiki ko Husaina za ta ɗan gyara kafin mu ci gaba da bayani. Na'am. To ME ma daga nan birnin tarayya Abuja, kamar yadda muke ba da bayani kafin abokiyar aiki Husaina Muhammad ta shigo wannan dandali, an samu labarin cewa akwai wanda suke amfani da katin shaida wato ID card na boge wai daga hukumar INEC suka samu, inda shi babban kwamishina a matakin ƙasa kuma mai wayar da kan masu jefa ƙuri'a wato Festus Okoye ya ƙaryata cewa babu inda INEC ta ba wa kowa katin shaida wato ID card domin wai su jami'an tsaro ne. An samu wasu wanda suke cikin kayan sarki wato na jami'an tsaro, musamman ma na 'yan sanda, cewa INEC ta ba su ID card, wanda aka karyata cewa kar a yadda duk jami'in tsaro da aka gani a rumfar zaɓe yana ɗauke ne da katin shaida na aikinsa daga inda ya fito, ko rundunar 'yan sanda ko soji ko farar kaya wato DSS ko SSS ko civil defense wanda suke kara fararen hula. To wannan labari ne da ya kamata al'umma su yi la'akari da shi idan suka ga duk wani jami'in tsaro sanye da kayan aiki da yake riƙe da wani katin shaida kamar ID card kenan, wanda yake nuna cewa kirikiri wai alama kalar da ke jikin katin ja ce, cewa daga INEC aka ba su wannan katin shaida cewa suna aikin zaɓe, ba gaskiya ba ne. A yi maza maza a kai rahoto domin a kama duk wanda aka samu da irin wannan laifi. Baya ga wannan, ya zuwa yanzu dai ɗan majalisun dokokin Najeriya a matakin jiha su 1,021 ke neman ƙuri'a a ƙarƙashin inuwar jam'iyyu daban-daban, ciki da APC, PDP, Labour Party, NNPP, SDP da ADC, YPP da dai sauransu.
YPP.
Baya ga wannan, ana sa ran akwai 'yan Najeriya miliyan 87 da 'yan kai da ya kamata su fito a yau a matakin jihohi banda birnin tarayya Abuja su je su jefa ƙuri'arsu. Baya ga wannan, an samar da ma'aikata wato matasa masu hidimta wa ƙasa 200,000 da ke aikin zaɓe a yau a jihohi 28 da ake wannan zaɓe. Gwamnoni su guda tara, guda 11 su ne suke sake neman wa'adi na biyu, wanda sauran su kuma 17 aka ce su sabbin shiga ne waɗanda za su nema a karan farko a cikin jam'iyyu daban-daban, ciki da Labour, APC, PDP, NNPP da dai sauransu. Ya zuwa yanzu dai labaran da muke samu daga jihohi da ake ganin su ne ake cewa volatile a turance, wanda za a iya samun tashin hankali da dai sauransu, kamar Katsina, Zamfara da kuma Borno, Lagos, ganin yadda aka yi ta zafafan kalamai tsakanin masu neman takara daban-daban na gwamna da ma a matakin 'yan majalisun dokokin jihohi, ya zuwa yanzu babu wani rikici da ya barke da za a ce ya sa an samu salwantar rayuka ko kuma an jiganta mutane.
Tashin hankali. Lagos da Kano.
Amma dai akwai inda ake dan samun kishin-kishin magoya bayan wasu 'yan jam'iyyu matasa suna cewa su suna nan daram, idan aka nuna musu, na'am, idan aka nuna musu za a zalunce su, su za su ɗauki mataki su Ɗauki doka a hannunsu, wanda jami'an tsaro ke ci gaba da jan hankalin mutane cewa kar su kuskura, musamman matasa, su bari a amfani da su. Baya ga wannan, akwai hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wacce ta tura jami'anta dubbai gwammai a wasu jihohi da ɗaruruwa a wasu jihohi domin sa ido akan yiwuwar waɗanda za su fito su je su siya ƙuri'u, wanda yanzu babu rahoton akwai wanda aka kama da wannan laifi da dai sauransu.
To sai kuma kamar yadda kika ji bayani daga wajen Husaina da kuma Baraka Bashir, lallai an samu fitowar mata da yawa, domin da mun labarin da muke samu daga jihar Rivers, mata ne suka jagoranci yawancin rumfunan zaɓe daga jihar Rivers, da suke cewa kuma su sun yi imani da rahoton da ya fito cewa kotu ta ba hukumar zaɓe umarni na dukkan ƙuri'u da aka kaɗa ya zamana cewa su ne aka aika da su zuwa babban rumbu na tara sakamakon zaɓe. Su kuma mata sun ce sun fito kwansu da kwarkwatansu. Kin ga an samu fitowar mata da yawa a jihar Rivers, an samu fitowar mata da yawa a jihar Gombe, an samu fitowar mata da yawa a jihar Borno, an samu fitowar mata da yawa a jihar Kano, an samu fitowar mata da yawa a jihar Katsina, an samu fitowar mata da yawa a wannan jihar Nasarawa da ke maƙotaka da mu. Ya zuwa yanzu haka har gwamnan jihar Nasarawa da iyalansa sun riga sun kaɗa ƙuri'unsu a rumfunansu na kaɗa ƙuri'a na wannan zaɓe da ake yi a yau ɗin nan a dukkan jihohi 28 na cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma daidai gwargwado, kamar bayanan da Halima ta yi, ba mu samu labarin wani tashin hankali ba, saɓanin abin da matasa suka ƙudiri aniyan yi na cewa za su je su kaɗa ƙuri'unsu kuma su jira su kare ƙuri'un nan, su kuma raka ƙuri'un nan zuwa inda za a shigar da sakamako cewa an yi zaɓe a waɗannan rumfunan, kuma lallai sakamakon wannan zaɓen ya zama shine wanda aka samu a waɗannan rumfunan.
Na'am. Baya ga wannan, mun samu labarin cewa Sanata Aisha Binani ta kaɗa, na'am, ta kaɗa ƙuri'arta, kuma ita ma ta yi kira ga magoya baya da su kwantar da hankulansu, su bi diddigi yadda za a tafi da abubuwa, duk sakamakon da ya fito a rungume kaddara, a ɗauka a matsayin abin da Allah ya kawo.
Binani ta jihar Adamawa kaɗa ƙuri'arta
Baya ga wannan, akwai 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APGA a jihar Neja, wato Khadija Iya.
jihar Niger,
Ita ma mun samu labarin ta je ta jefa ƙuri'arta domin ita ma ta gudanar da 'yancinta na zama 'yan ƙasa, wato ta zama franchised wajen kaɗa ƙuri'arta. Baya ga nan, mun samu labari daga jihar Taraba cewa ana gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin lumana. Baya ga wannan ma, a jihar Filato akwai rahotanni da muka samu cewa ana ci gaba da gudanar da zaɓe yadda ya kamata, ba a samu wata matsala da ta kawo rikici tsakanin mutane ba. Daga nan kuma a kudu maso kudu, kudu maso gabas da ake gudanar da zaɓe, ana ci gaba da yin abubuwan da ya kamata, duk da cewa ba a rasa maganar cewa irin matasa da ke goyon bayan jam'iyyu daban-daban suna son su samu sa'insa, su yi taho mu gama tsakanin juna, ganin su suna ganin suna son su raka wannan ƙuri'u kuma su sa ido akan duk yadda abubuwa za su gudana a zaɓen na yau Asabar. A irin wannan jiha shine jihar Rivers, inda gwamna mai barin gado yana kammala, Nyesom Wike yana kammala wa'adin mulkinsa na biyu ne, kuma ana ganin akwai bambance-bambance da dama, inda wasu ke ganin ko jam'iyyar PDP tun da bata yi wani tasiri a zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisun tarayya ba, akwai yiwuwar wasu jam'iyyu ne za su ɗare ko za su sha gaban jam'iyyar PDP, duk da cewa ita ce kan karagar mulki a wannan jiha.
Nyesom Wike, Kuma Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ɗauki matakai sosai da ya shafi jihohin kudu maso kudu da kudu maso gabashi, inda ya tura 'yan sanda 1,700 saboda su je su duba harkan tsaro a wa'annan jihohin. An dai samu ya zuwa yanzu dai ba mu da wani labari ko daga wajen Alphonsus Okoroigwe da sakonnin da suke turo mana na ko an samu wani abu, amma jami'an tsaron na can suna ayyukansu yadda ya kamata. Kuma wani abin lura, Grace, shine cewa yawancin jami'an tsaron da ake aikawa da su zuwa rumfunan zaɓen nan ba a yadda su riƙe makamai.
Su dai suna zuwa ne su tabbatar cewa an bi doka da oda wajen yin ayyuka, saboda kar su tsorata waɗanda ke zuwa kaɗa ƙuri'un nan. Wayannan su ne bayanan da muka samu ya zuwa yanzu.
To ma da la abokan aiki Halima Abdulra'uf da Madina Dauda a birnin tarayya Abuja. Kafin nan mun ga rahoto daga wurin wakiliyarmu Husaina Muhammad a birnin Maiduguri, jihar Borno. Zuwa anjima idan muka bakin da muka gayyata zuwa wannan zaure suka shigo, za mu sake komawa birnin tarayya Abuja domin sharhi da kuma fashin baki akan wannan zaɓe. Kana kuma idan aka kai ga lokacin da aka kammala zaɓe, aka fara ƙirga kuri'u da kuma sanar da kuri'u, za mu sake waiwayar wakilanmu da ke jihohin tarayyar Najeriya domin kawo muku rahotanni kai tsaye, kuma ku ji ku gani. A wannan zango dai za mu yi sallama da ku masu kallonmu da kuma sauraro da kuma abokan aiki da suke wurare daban-daban na Najeriya. Sai an jima za mu sake shigowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.